Bismillahir Rahmanir Rahim. Lokaci kashi na 8. Wani dogon tsaki umman mu ta ja, ta tsattar da miyan bakinta a gefe ɗaya, ta nuna Ziyada da yatsa ta manoniya tana faɗin likita ya auna jini da fitsarinta, sannan ya tabbatar mana da tana ɗauke da ƙaramin ciki. Nawa ne? Kamis ya katse ta da amsar cikin kai tsaye ba tare da kunyar ummanmu ba, ko tsoron iyayensa, ko kuma shakar idanun jama'a da suke tsaye cirko-cirko a tsakiyar gidan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bakunan jama'a da dama ciki har da iyayensa suka ja salatin suka sauke cikin tashin hankali. Eh, ciki nawa ne, kuma ina son abina. Kashedi na farko kuma na ƙarshe shine kar wanda ya gigin taɓa min ciki. Ina rantsuwa da Allah duk wanda ya ce zai taɓa min cikin jikin Ziyada sai na yi shari'a da shi. Tas! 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 Ƙarar saukar ƙarfafan maruka guda uku da yayansa Yusuf ya sauke mishi a jere. Alhaji Abubakar kuwa da Hajiya Hauwa babu wanda ya san da suka salale zuwa ƙasa. Kawai ganin su aka yi da ɓarzauna a ƙasa sun yi zaman 'yan bori da hannayensu biyu ɗore a kansu. Hajiya Hauwa da take nishi cikin masifa tana son sauke kwando-kwando na rashin mutunci ga ummanmu. Sai ga ta tayi laƙwas, idanunta warwaje, baki buɗe take kallon auta Kamis, ɗan da take so fiye da yayansa. Lokaci ɗaya wasu zafafan hawaye suka fara ambaliya a fuskarta. Ganin hawayen da take ya sa umman sakin wata dariya mai ciwo, da taka a hankali ta tsuguna a gabanta. Kin ji da kunnuwanki ko? Dama kin adana hawayenki Hajiya Hauwa, da sauran kukanki a gaba. Wallahi in dai wannan ɗan naku ne da kuka sakarwa mara yana tsula tsiyatakun da yake so a cikin gari da unguwa, to biki ma fara kuka ba. Wannan ai so mun taɓa ne. Me aka yi da maza Hajjaju? Mu je zuwa dai. Da matsa kusa da Alhaji Abubakar ta ce, Alhaji, ka ga tafkar da na so mu yi wa hanci tun kafin afkuwarta ko? Amma da yake kai ɗin ma 9 da 10 ne tsakanin kai da sususun matarka, sai kuka sa kafa kuka shure maganganun da na zo muku da shi. Kuka rufe idanunku a wancan lokacin, ƙiri-ƙiri kuka ƙi fahimtar gaskiya abin da na zo da ita. Har sai kuke nuna min ma wai kamar Ziyada ita ce take maƙale wa ɗanku, ɗan so, shalele. To ga ta nan dai, kun samu ƙarin ‘ya. Na rantse da girman Allah Ziyada ba za ta taɓa zama a gidana ba, ba za ta zauna a gidana da cikin shege ba. Idan kun so ku riƙe ta da shegen jikanku a jikinta, idan ba ku so ba kuma, ku haɗa da ita da uban shegen cikinta ku kora su duniya. Abu ɗaya nake so ku sani shine, duk sanda zuciyar tausayi irin ta uwa ta yi waiwayen ‘yarta, babu inda zan fara neman ta sai gurin ku. Ta inda aka hau ta nan za a sauka. Na bar ku lafiya. Tsam ta miƙe tsaye ba tare da ta saurari ko za su ce wani abu ba. Ta damƙi hannun Karimata da Rukayya ta ja su suka kama hanyar ficewa daga gidan. Ummanmu, wayyo Allah ummanmu, na tuba na ba Allah na bi ki ummanmu, dan girman Allah ki yafe min, kar ki tafi ki banna inda ban san kowa ba ummanmu, wayyo Allah, wayyo Allah na, wayyo jama'a ku taimaka min ku ba ta haƙuri. Sambatin da Ziyada take ta yi kenan cikin ihun kuka, tana zabura a haukace za ta ruga ta bi bayan uwa da ‘yan uwanta. Ziyada, na rantse da girman Allah daga yau matuƙar ba ni na neme ki ba, idan kika tako min gida ban yafe miki ba. Wannan magana da umma mu ta yi, ita ta yi sanadiyar tsaya bugun numfashin Ziyada da faru wani irin sanyi jikinta yi, ta tsaya caka inda take, sai kuma ta tafi a slow motion za ta faɗi ƙasa. Da ihu mai bayyana matsanancin tashin hankali Kamis ya ƙwalla mata kira, cikin zafin nama ya ƙarasa da gudu ya tare ta, ta faɗa jikinsa a lokacin da take dab da kifewa a ƙasa. Wata irin ƙwaƙwarar buga zuciyar umma mutai daga jin yanayin kiran da ya yi a cikin ihu da kuma ƙarar takun ƙafa da ta ji alamun gudu. Ta san babu lafiya ga autarta. A ruɗe su Ruƙayya suka waiwaya baya don ganin abin da yake faruwa. Hankali tashe suka motsa hannayensu da nufin ƙwacewa, sai ta sake riƙe su ƙam. Tsawon daƙiƙu 15 ummanmu na tsaye tana mai da nauyin numfashi. Zuciyarta ta yi wani irin nauyi, sai suya da zugi take mata. Sadaka yana rusa kuka, haka ta ja hannunsa suka fice daga gida. Duniya juyi juyi, wai kwaɗo ya faɗa ruwan zafi. Haka zalika kowane bawa na tafa ne bisa doron ƙaddarar da tun tala-tala aka rubuta za ta faru a rayuwarsa. Cikin ƙasa da kwanaki 2, labarin abin da yake faruwa tsakanin ahalin biyu ya karaɗe unguwa. Mutane da ba a raba su da tsegumi da son ganin ƙwaf. Wasu masu ƙarfin halin har da iya shiga gidajen biyu suna musu jaje. Amma fa a zahiri gaskiya kaso 2.5 cikin 3 na masu shiga gidajen suna shiga ne da son ganin ƙwaf uwar daka da kuma neman cikakken ƙarin bayani kan abin da ya faru. Ta ina aka faro?
Ta ina aka kwana, ta ina aka haihu a ragaya. Amma kamar haɗin baki tsakanin gidan ummanmu da gidan su Kamis shiru ne, babu wata sabuwar magana da take fita. Umma musan bata ma bari an ganta ba, sai dai a ga su Ruƙayya. Su kuwa daga gaisuwa fuska a ɗaure ta suke amsa jajen da ake musu. A can ɓangaren gidan su Kamis kuwa, wani irin ɓoyo Hajiya Hauwa take ma Ziyada. Do masu jelan shiga gidan, babu wacce kowa da ta taɓa tozali da ita. Daga bisani ma sai suka tsiri ɗabi'a kulle gidan da rana gatse-gatse, abin da san ba saban su ba ne. Suna ji za a yi ta ƙwanƙwasa amma ba za su buɗe ba, sai dai idan sun tabbatar ɗaya daga cikin ahalin gidan ne. Ziyada kuwa wani irin mawuyacin hali ta shiga a sanadiyar bara gurbin kwan da ta dasa a rayuwarta. Ga tsananin damuwa da take cikin na fashin mahaifiyarta gare ta, ga damuwa da tashin hankali na tunanin wai ita ce ke da ciki a jikinta. Zama a gidan Kamis wani irin zama ne kamar na kurkuku a gare ta. Duk da ba tsana, ba harara, ba hantara, amma ko kaɗan babu fuska daga mutanen gidan. Kamis da take mutuwar suwa ta ƙetare umarnin mahaifiyarta a kan shi, ba ganin shi take ba. Abin da bata sani ba tun washe garin faruwa al'amarin, iyayen suka yi mishi kaca-kaca, sannan suka kora shi makaranta. Duye da suka tsiye shi da tambaya yadda lamarin ya faru, shiru ya musu. Sun juya shi don buɗe taliya ya ƙi tankawa. A zuciyar Yusuf ya taso yana masifa a bashi ya lakaɗawa Kamis ɗin tsinannen duka, iyayen suka dakatar da shi. To ya za a yi? Sai haƙuri kawai. Aikin gama ya riga ya gama. Duk babu abin da zai haifar sai ƙarin ɓacin rai, cewar Alhaji Abubakar. Da damuwa sosai a fuska Hajiya Hauwa ta kalle shi ta ce, ni duk ba ma wannan ba. Ya za a yi da cikin jikin yarinyar nan? A tare uba da 'ya'yan suka aika mata wani irin kallo mai wuyar fassara. Ban gane ba Hajiya. Me kike nufi? Cikin jikin yarinyar ka ai dole ta haife shi, tunda dai na ɗanki ne. Kin ga kar ma ki ƙara kawo wata magana saɓanin ta arziki kan cikin nan. Kina gani dai dama ba wani yawa ne da mu ba. Lallaɓawa za a yi idan ta haihu sai a ɗaura musu aure. Aure kuma Alaji? Tabɗi jan. Yarinya ta haihu a gida sannan a aura mata auta? Hawwa'u! Ya kira ta da ainihin sunanta cikin tsawa, fuskarsa bayyane da ɓacin rai ƙarara. Idan kika nemi kawo min maganar banza akan abin da ya riga ya faru, zan baki mamaki. Ki kiyaye ni fa. Tun farko sanda Kamis ya fara zance yana son aura masa ita, wace ce ta uwa ta makarbiya ta kori magana? Da tun farko kin bari an ɗauki ƙwaƙwaran mataki, da za mu kai wannan matakin ne? Ko za ki mutu aure tsakanin auta da Ziyada kamar an yi an gama? In dai ina raye, kuma in Allah ya yarda. Ustai, dan ta san ya fi ta gaskiya. Sun kuyar da kanta ƙasa ta yi har ya gama bambamin faɗansa ya fice. Bayan ya jaddada ma Kamis awa 2 kacal ya bashi, ya shirya zai maida shi makaranta. Wata irin mawuyaciyar rayuwa ta ci gaba da yi mai cike da kunci da raɗaɗin zuciya. Kusan kowane lokaci abubuwa na kwaɗayi da marmari Hajiya Hauwa take mata. Aka ce abin cikin ƙwayoyi ya fi ƙwan daɗi. Duk da cikin jikinta ba na halak ba ne, kakannin ɗan suna son jikansu. Balle ma da a hankali kwanaki suna turawa, watanni suka fara shuɗewa, cikin nata ya fara bayyana a sarari. Ziyada, a lissafi na yanzu kin shiga wata na 5, ya kamata ki fara zuwa asibiti. Asibiti kuma Ummi? Ta katse ta cikin rawan murya, hankalinta a tashe, sai kuma ta yi raurau da idanunta lokaci ɗaya ta fara tsiyayar da hawaye. To menene kuma abin kuka daga magana gaskiya? Kin san dai ba zai yi na barki ki zauna a gida ba tare da sanin matakin lafiyarki ba da kuma abin da ke cikinki. Alhaji shi ya fara tunkara ta da magana. Ni ma kuma na ga gaskiyarsa. Ki kwantar da hankalinki kin ji? Shiru tai bata tanka ba. A madadin ta tanka ma sai ta ƙara ƙarfin kukanta. Daga sharɓan hawaye zuwa shasheƙa. Zuciyarta cunkushe da wani irin baƙin ciki da ɓacin rai mai tsanani. Ta ina za ta iya fita da cikin shege a jikinta? Ta ina za ta fara kallon idanun jama'a unguwarsu da suke mata kallon natsatsiyar yarinya a baya? A yanzu kuma duk suna da labarin abin da ta aikata. Ba za ta iya ba, ba za ta taɓa iyawa ba. A yadda take jin ƙuna da raɗaɗi a cikin ranta, ji take ina ma Allah ya ɗauki rayuwarta a daidai wannan lokacin. Gara ta mutu ta huta da wannan mummunan abin baƙin ciki da ya same ta. Da gaskiyar Malam Bahaushe da ya ce duk abin da namiji ya yi ado ne. Su biyu suka aikata zunubin. A taƙaice ma laifinta bai fi kaso 5% ba, saboda komai ya faru ne ba da sa ranta ba, a bisa tilasta ne da kuma tsoron rasa abin son zuciyarta. Saboda ya tabbatar mata matuƙar bata amince ba, to babu shi babu ita har abada. Da wannan barazanar ta amince da shi tana rusa kuka. Amma gashi yanzu lokaci ya yi Da ita kaɗai take sharɓar roman azaba da baƙin cikin da ke tattare da wannan sabo da suka aikata su biyu. Ga babbar damuwarta rashin mahaifiyarta da ‘yan uwanta. Ko wani hali suke ciki? Ko suna tunanin ita wani hali take ciki? Ko suna tausaya halin da take ciki? Suna ƙaunarta? Ko sanadiyyar abin da ta aikata sun daina santa da ƙaunarta? Ummanmu ko za ta iya yafe mata? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da zuwa nan a tunaninta jin zuciyarta na neman tarwatsewa, sai ta ɗora hannunta biyu a kanta ta fashe da wani irin ƙaƙƙarfan kuka mai tafa da ihu. Duk a ƙoƙarinta na a fahimci irin halin da take ciki a tausaya mata. Ikon Allah, Ummi ta faɗa da mamakin Ziyada fal a fuskarta. Hannunta dafa da haɓa. Wani ɗan tunani da ta yi kuma ya sa ta zauna a gefen gadon da Ziyada take zaune. Da taushin murya ta fara rarrashinta da tausasan kalamai bayan ta sauke mata hannunta da ta ɗora a kai, zuciyarta cike da tausayin yarinya. Haba mana Ziyada, don Allah ki kwantar da hankalinki, ki saurara da wannan kukan da kike, ki share hawayenki. Kar Alhaji ko yayanku su shigo su yi tsammanin wani abin na miki. Ba dai asibiti ba ne ba kya son zuwa? Da sauri ta ɗaga kai alamar eh. To zancen asibiti an bata daga yau. Ko Alhaji ya sake magana zan san abin da zan faɗa mishi, mu kore magana zuwanki asibiti. Shikenan? Nan ma kai ta sake ɗagawa. A hankali take rage ƙarfin kukan, har ta samu nasarar tsaye da kukan ma gaba ɗaya. Tana jin kaso 45 na damuwarta ta ragu. Sai murza idanu take. Ita dai Hajiya Hauwa tana zaune tana ta kallonta har ta gama goge-gogen idanun gaba ɗaya. Kin ga kukan nan da kika yi har ya sa idanunki sun kumbura. Gashi nan sun yi jajaye. Ki rage saurin kuka, kin ji ko? Nan gaba kaɗan uwa zaki zama. Ba kowane abu ba ne zaki riƙa buɗe mishi baki kina kuka. Abin da nake so ki riƙa tunawa shine rayuwarmu ba a hannunmu take ba. Duk abin da ya faru da mu yana daga cikin ƙaddarar da aka rubuta mana tun kafin a haife mu. Cikakken imani kuwa yana tabbatuwa ne idan bawa ya yi haƙuri, ya jure, ya rungumi ƙaddarar da za ta afko mishi, mai kyau ko mara kyau. Kin gane ko? Kamar wacce aka ɗinke ma baki. A yanzu ma bata iya cewa komai ba sai ɗaga kai kawai da ta yi alamar ta gane. Yauwa ‘ya albarka. To yanzu faɗa min, me kike son ci yau da yamma? Ki faɗi duk abin da kike so in dafa miki. Komai wahalarsa ni kuma insha Allah zan samar miki abin da ranki yake so. Faɗa min kin ji yarinya ta? Ni yanzu fa ke ce autata. Kamis tuni ne yadda shi a can bola. Faɗa min kin ji autar Ziyada? Yatsun hannayen da take ta mammatsawa. Duk da kalaman rarrashi da nasihar Ummi sun samu matsuguni a cikin zuciyarta, amma ta kasa sake ranta. Can bayan wasu daƙiƙu ta buɗe baki da kyar ta ce dambu. Sosai Ummi ta ƙare mata nasiha da kalamai na kwantar da hankali kafin ta fice daga ɗakin. Zuwa yanzu Allah ya sani tausayi ƙwarai Ziyada take bata. Yarinya ba ta babba ba, amma ta bi layin shaiɗaniyar soyayya. A ƙarshe bata tashi da komai ba sai ƙatoton sifili. Yo ƙaton sifili mana. Ko da nan gaba an ɗaura musu aure da Kamis, tarihin baƙin taban da suka yi ma rayuwarsu ba zai taɓa gogewa ba. Duk tsawon zamani da saurin gudu irin na lokaci, dole a cikin jama'a sai an samu masu bayar da wannan shuɗaɗɗen mummunan tarihi. Haka rayuwa take, lokaci mai zuwa da baƙin al'amura. Shi kuwa tarihi ba shi tausayi, komai kai za a bayar da labari, walau na kirki ko akasin haka. Masu jini a jika ne suke jin kamar babu wanda ya kai su izza, shi yasa suke cin karensu babu baka, ba tare da tunanin yau da gobe za a maimaita tarihi ba. Da zuwa nan a tunaninta ba san sa'ad da idanunta suka cicciko da ƙwalla ba. Karo na farko a rayuwarta da ta yarda ma kanta lallai fa da suka cinsu a taɓarɓarewar tarbiyyar Kamis. Amma daga wannan lokaci in Allah ya yarda za su gyara. Sun sha alwashin gyara daga dukkanin ɓangarorin biyu. Za su yi ƙwaƙƙwarar tauna ga tsakuwa domin aya ta shiga taitayinta. Da wannan dalili yasa suka nesanta Kamis da gidan gaba ɗaya. Makaranta aka maida shi can garin Kanon Dabo. Kuma kasancewar PC na makaranta Aminin Abba ne, sai aka saka matakan tsaro mai tsanani sosai akan shige da ficen Kamis ɗin. Ko hutu aka yi gidan PC yake hutu, shi da sauran 'ya'yansa guda biyu maza. Hankalin Kamis ɗin a tashe yake, sosai yake cikin takura da wannan tsanani da aka yi mishi. Amma idan ya tuna Ziyada tana can gidansu ƙarƙashin kulawar iyayensa da gudan jininsa a jikinta, kuma lokaci kaɗan ya rage ta zama mallakinsa, sai ya ji kashi 60 cikin 100 na damuwarsa ya yaye. Da gaske yake yana son Ziyada, da wasu matakai na wahala ko na jin daɗi ko a mugun mafarki baya fatan ya rabu da ita. Shi yasa ya shirya matakai daki-daki na hanyoyin da zai bi Don ya cimma ƙudurinsa na aurenta. Alwashi na ƙarshe da ya ɗauka akan soyayyarsa shine, ko an raba su ta ƙarfi da yaji, an ɗaura mata aure da wani, tabbas duk inda ta shige sai ya lalubo ta ya gudu da ita. Sai gashi tun ma kafin a kai ga wancan matakin, ya fara jiyo ƙamshin zamowar ta mallakinsa. Ba za a ce 100% ya mayar da hankali akan karatu ba. 65% na hankalinsa a dole ya maida shi kan karatu, don da ba shi da wani abin yi a nan bayan karatun. Kuma iyayensa sun rantse masa da girman Allah, matuƙar bai mai da hankali ya fito da sakamako na a zo a gani ba, in zai shafe shekaru 10 yana maimaita aji sai ya maimaita. Wannan rantsuwa da suka shata kuma ya ga tabbacin daga sai suke a fuskokinsu, shi ya karya duk wani kuzari da karsashin shi. Ya mai da hankali don samun kwalin da zai bashi lasisin koma gida. A aura mishi masoyiyarsa, sannan ya ci gaba da tsula tsiyarsa yadda yake so. Zancen zuwa asibiti dai dole aka bar shi. Duk sun fahimci damuwar yarinya, amma saboda gudun yin kitso da kwarkwata, Hajiya Hawa dole ta lalubi wata ƙwararriyar nurse a asibitin nursing home. Tana zuwa gida tana auna Ziyada, ta duba lafiyarta da na abin da ke cikinta. A haka rayuwa ke tafiya da daɗi babu daɗi, ana tafiya ne cikin godiya da ni'imomin Ubangiji, har zuwa sanda cikin Ziyada ya kai watanni 9. Ba a taɓa yin hoton cikin ba, amma daga yadda cikin yi wani irin girma har yana neman rinjayarta, shi ne abin da yake ɗaga hankalin Ummi, Abba, Yaya Yusuf. Sun tanadi duk abin da za a buƙata na jarirai biyu, saboda nurse ɗin ta tabbatar masa abin cikin ba ɗaya ba ne, amma tun da ba a yi hoto ba, ba za a iya cewa ga jinsin jariran ba. Dokula da tarairaya da Ziyada ke samu hankalinta a tashe yake. Ta rame, ta zage, sai tsinin ciki a gaba. Kullum sai ta yi kuka idan ta kalli wannan zungureren cikin ta tana ba na halali ba ne. Ga fargaba da tsoro dankare da zuciyarta na tunanin za ta haihu lafiya ko ba za ta haihu lafiya ba. Ga tunanin ummanmu da kullum sai ta yi mafarkinta. Har ƙasa ta duka ta roƙi alfarma Abba ya je ya nemo mata yafiya a gurin ummanmu ko za ta samu sassauci a rayuwa. Amma san ummanmu ta ƙi sauraron shi. Haka ya fito daga gidan jikinsa a sanye, gwiwoyinsa a saɓule, zuciyarsa cike tab da matsanancin tausayin Ziyada. Haka ya koma gida ba tare da wata ƙwaƙƙwaran magana ba. Daga yadda Ziyada ta gan shi ya shigo falo, ta san ba bayani. Bata saurari abin da zai ce mata ba, don ta san bai wuce nasiha ba da a kullum rana ta Allah, tunda cikinta ya tsufa sai sun yi mata. Tana tangaɗi ta shige ɗakin da take zaune ta sa kuka. Zuciyarta cike take da tsoro da fargaba kan mutuwa ta ɗauke ta a gurin haihuwa ba tare da ta nemi afuwar wacce ta yi silar zuwa ta duniya ba. Me za ta ce wa Allah idan ta mutu a irin wannan halin?
Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ka duba baiwarka ka kawo min ɗauki. Astaghfirullah wa atubu ilai.
Kalaman da take ta maimaita kenan cikin kuka da damuwa mai tsanani dankare a zuciyarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun shiga uku. Ziyada, kin yi hauka ne? Ki gyara mana. Kar ki halaka kanki ki halaka abin da ke cikinki. Ummi ta faɗa cikin matsanancin tashin hankali, tana sake riƙe kafar Ziyada ta hagu da ƙarfin gaske. A can ɓangaren Nurse Halima, ita ma riƙe take da kafar Ziyada ta dama. Ja suke a ƙoƙarinsu na buɗe ƙafafunta don ba abin da ke cikinta damar samun hanyar fitowa. Gaba ɗaya su uku sun haɗa zufa sun yi kashirɓa. Dan ɗazu suke abu ɗaya, sai kan ɗan ya taho zai fito, sai kawai Ziyada ta haɗe ƙafafunta cikin magagin azaba. Don suna rarrashinta a dole suka saka mata ƙarfi, hankalinsu a tashe, zukatansu cike da tsoron abin da zai iya faruwa. A wahalce Ziyada ta ɗago idanu da kyar ta zuba kan Ummi. Laɓan bakinta sai rawa suke yi saboda wahala da raɗaɗin ciwon naƙuda.
Ummi,
Ta kira ta da kyar, da wani irin shashsheka a muryarta kamar wacce ta yi tseren gudu.
Ummanmu, ku roƙe ta, ta yafe min. Idan ba haka ba, ba zan iya da kaina ba.
Ta faɗi maganganun a rarrabe kamar mai koyon magana. Lokaci ɗaya azababban ciwon ya sake tarnaƙe ta, sai ta fara jan numfashi mai ƙarfi a fuffuzge. Cikin ƙanƙanin lokaci idanunta suka juye, wani irin miyau mai yauƙi da kauri ya fara fita daga bakinta. A tsorace Ummi ta saki ƙafarta, ta fara matsa tana ja da baya, idanunta a warwaje. Bayyanannen tashin hankali ƙarara akan fuskarta. Kamar wacce aka tura, sai ta fice daga ɗakin a guje. Ta wuce su Abba da Yusuf da ke tsaye hankulansu a tashe, ta fice daga falon. Wannan dai ishara ce ga iyayen Kamis, kuma wannan ya ishe su darasi.
Idan suna da rabon gyara, sai su gyara. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.